Yasa na faɗa mana, na ce mana ilimi yana da amfani. Ilimi yana da amfani. Matan da za ta shiga masallaci sai wanda ya zame mata larurar ya zama dolen dole, ita ne mai bada darasin. Mai bada darasin kuma babu wanda zai iya karɓanta, kuma ba za ta ɗauki Qur'ani izu 60 ba. Muna da Qur'ani simili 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 simili, ko za ta ɗauki wanda bai cika ba, wanda take ya zame mata dole kenan. Wataƙila tana haddan Qur'ani, mun gane, in bata zo ba hailanta kwana 10, kwana 10 idan bata zo ba za a wuce ta, ba za ta samu ba. Kun gane wannan? Malamai suka ce bayan wannan babu wata mata da shiga masallaci, ki shiga masallaci kina haila. Masallacin nan kika zauna a bakin can, karatun da ake yi nan zaki ji. Me yasa zaki shiga masallaci da haila? Zaki shiga? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Mun gane wannan? Mun gane? Mun gane wannan? Da kina da ilimin kin yi tambaya da baraki haka ba. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace. Wannan su ne, wallahu ta'ala alam.
Sai wata baiwar Allah kuma ta samu karuwan aihuwa.
Allah ya albarkaci abin da ta samu.
Kuma ta samu karuwa, ita kuma ta karu. Kuma tana tsoron ɗinki. Wai da Allah ko akwai mafita?
Ba mafita, ki je asibiti a duba ki a ɗinka ki. Abin da yasa zan ce ki je asibiti a duba ki a ɗinka ki, idan kika bari zai ta ci ne, ƙarshe zai zo ya haɗe da wurin bayan gari. Idan ya haɗe da wurin bayan gari, saboda shekaru yana gaba, kuma miji ba zai gane komai ba, ba zai gane komai ba, sai kiga kamar na wulaƙanta ki. Ki je tun yanzu bai lalace ba. Maganar tsoron ɗinki, larura ne ya riga ya kama, ki je kawai a je a gyara. Allah ya sa mu dace.
Sai wannan ta ƙarshe ta ce da Allah ki yi taimaka ki yi nasiha wa mata masu daka tsawa wa mazajensu.
Abin da ya kawo mu kenan yau ai. Abin da ya kawo mu kenan, mun zo ne mu gyara kawunan mu, mu roki Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Kina da miji da muke magana, yana wata bata yi tsawon ba kenan fa, maƙaryaci ya wuce ki ce mishi wawa. Wannan kuma dalla dalla, yana magana a gaban yara, a gaban makota, da mutuncinsa da kimarsa, darajarsa, ki wulakanta shi. Ke kin san kin sa akwai matsala. Wallahi ba aljanna kike nema ba, wallahi ba aljanna kike nema, don mijinki ba danki ba ne. Shi yasa mai ladabi da biyayya idan ta zo ta ƙwace mijin, sai a barki da biye-biyen bokayen, sai ki ɗauka an yi wani, ki koma ɗaki, yana shiga ɗaki da ita kina leke, ki kasa bacci, ki kasa sukuni, kin kasa maintaining din stand ɗinki. An kawo wanda ta ƙwace miji, shi rai yana son mai kyautata masa. Shi miji zai zo ne ce ina kike, ba ni kwano, ta zo da mutunci da kimanta ta bayar. Na je wani event wata rana a Ningi, matan babban mutum ne ya auro ta, kabila ne, yana da mata, ya auro ta wannan kabila ne. Da ta tashi ta zo, ya zo ya gaggaishe mu, duk muna tebura. Da ya zo ya wuce a cikin taron mutane maza da mata, da ya zo wuce ya je tebur ɗinta, sai ta sunkuyar da kai, ba ta so ta ansa, kar a ce miji ya zo ya gaishe ta, ta sunkuyar da kai. Da ya tashi ta koma tebur da gwiwanta biyu, ta tsugunna gaban taro ta gaishe shi. Kabila ne na can can, ta tsugunna ana kallon sa. Ke ko gaisuwa mai kyau, ki je ki ce mai gida ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, wani ma baraki an ba. Shi yana tsoron Allah kanki, ke kuma a ihu ne zaki. Wallahi mata mu ji tsoron Allah, mu muke bata. Shi yasa na ce muku na yi rantsuwa da Allah, na ce halin da muke ciki da ake nuna mana hannu, yace wallahi bai dame mu ba. Da ya dame mu da mun daɗe da gyara halayen mu, wallahi da mun gyara.
Kuma gashi ma kin taɓo, kin ƙarasa ma duk abin da ta rubuta a nan.
To shike.
Kin ƙarasa.
To shikenan.
Maganan zagi, magana in ta nemi abu ba ta samu ba, ta masifa tana.
Kun gani, masifan ki ne zai baki? Ɗanki ne shi? Lallaba bai baki ba, sai masifa ne zai baki? To yau da kina zuwa islamiyya kin gane me ake yi, kina koyi da mata magabata, kya yi wannan? Wannan shine rashin neman ilimin. Shi kuma ilimi, in za a neman ilimi, barin gaya muku amfani da lokaci. Shi na jiya wani majalisi, yanda zaki amfani da shi na farko shine ilimi. Yanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi, aka bashi ilimi, aka nusar da shi akan ilimi in every aspect of life. Ba ki a rayuwa sai da ilimi. Ba za ki aure ba sai kin san waye matsayin ɗa namiji, waye menene matsayin ki a gidan aure, me matsayin babansa da mamansa, me matsayin babanki da mamanki, sai kin san wannan ilimin muka. Abinci in za a dafa, na bada wani misali da gero zalla. Ke yanzu in an ce miki gero, ni abin da na sani a gero baki sani ba. Ni Juwairiya, abin da na sani a gero ke baki sani ba. Misali gero, yanzu in kika samu gero, ke zaki yar yau ne, zaki masa ko zaki burabusko. Ni zan yi magani da gero, ni zan yi magani da gero. Dusan gero, idan na surfa gero, na surfa gero, ba na cire dusan ba, zan sheke, zan ciro dusan, zan ajiye. Zan nemo ganyen shuwaka, ganyen shuwaka da kika sani, idan na nemo zan kawo, zan zo in ajiye.
Idan na ajiye, zan sa su bushe da dusan geron da wannan a ɗaki, sai in zo haɗa da kayan yaji, citta, masoro, kanumfari, kimba, citta mai gogo, wai wai, kaɗan kaɗan kaɗan, sai in haɗa, sai in daka shi, in daka shi, in daka shi, ya zama gari. Sai in tankaɗe, in sa a container. Idan na san babana ko wani yana da ciwon suga, sai a yi masa Lipton, a ɗeba ƙaramin cokali a zuba, ana bashi yana sha. Mai ciwon suga, maganin suga ne. Kin sani ne? Idan kina da nono ya ƙi ruwa, ya ƙi ruwa, ina gero kanshi mai tumu ɗin nan, yana ce tumu, tumun gero, tumu ne ko? Zan, oh. Yawa, sai a tafasa shi. Idan aka tafasa shi, shi wannan da aka tafasa shi za a dama kunu a ba mai jego ta riƙa sha. Ki ga yadda ruwan nono zai flowing, ki ga yadda zai flowing. Kin san wannan ne? Da ban nema ilimin wannan ba, zan sani? Ba zan sani ba. Ke kawai kin zauna sai dai gulma. A maimakon wannan lokacin da zaki gulma, ki nema abin da zai amfana da ke. Ki nema abin da zai amfana da ke. Kin zauna kina zagin miji, kina wulaƙanta miji. Allah ya rufa asiri. Abin da yawa. To shikenan, an gama.
Sai a mana addu'a. A mana addu'a.
Na'am.
Kamar wata ne ta haihu.
Na gaya, na gaya masa.
Yarinyar ta
Mai tambayan nan da Allah ta zo ta karɓi lambar nan a wajen wanda ya
nono sosai. Sai yarinyar ta haihu ta ba ma ƙannenta nono suka sha.
wanda ta
Na'am, ban ji ba.
Na ce kamar uwa da 'yanta ta haihu.
Eh, uwa.
Eh, da 'yan ta haihu, 'yanta ta haihu, ita ma ta haihu. To he uwan ba ta da ruwan nono sosai, he 'yanta he ta ba ma ƙannenta nono, yayin
Ta ba ma ƙannenta nono. Yanzu haka ina da wani case haka. Ita ta ba, kin ga ko maman tana ci, bari in baki kamar wannan din da kika faɗa. Ki gani abin da ya faru. Yanzu ko ita uwar yanzu ta hana, ta haramta aure tsakanin 'ya'yan wannan din da nasu kenan. Kin gane inda problem din yake? Shi yasa nace bari in baki wannan labarin, problem din inda yake. Mamanta ta yi ciwo, sai tana da goyo. Ita ma 'yarta babba tana da goyo. Kin gane? Maman sai ta shiga coma. Yarinya kuma tana shan nono, ko yaro, yaro ne yana jin so yana shan nono. Sai aka ɗauki yaron, kin gane, ana ba shi nono. Aka ba shi nono, aka ba shi nono, ita ke ta ba shi for like 9 days or so, ko 10 days ta ba ma yaro nono. Da aka zo suka girma, sai aka zo sun girma dukansu. Dan wancan din, kin ga yanzu wannan da aka shayar da shi na maman ita wannan yar ba ta shayar ba already, shi wannan ya zama dan uwanta kenan. Ya zama yaranta kenan. Wannan yaron ta din, yaron kaninta ne, kin gane, kaninta ne, kaninta ne, ba ya zama dan uwanta ba? Ya zama dan uwanta already ko? To sai suka zo suka samu matsala, za a yi aure. Kin gane? Eh, za a yi aure. Da aka zo za a yi aure, an zo an samu problem. Da aka samu problem, eh, aka samu problem. Sai aka zo nono sai ya zo hana su aure. Cousins ne. Kin gane? Nono sai ya zo hana su aure. So problem din shine ba, in an zo za a je a sha nono, a faɗar record, a dinga ajiye record. Kin gane abin da nake nufi? A dinga ajiye shaida, saboda in ba haka ba ana kwamacala. Abin da aihuwa yake haramtawa, shan nono yana haramta shi. Wallahi har an zo za a yi auren, za a yi komai, bai fi sati ɗaya ba, kuma yaranta tana da yara mata 10. Ba wanda ta taba samun mijin aure sai wannan ɗin, sai kuma ga wannan case ɗin, sai ta tuna, sai ta tuna. Kin gane wannan?
Wannan ka neighbors ina ne, har sun yi 'ya'ya jikoki.
To kin ji wannan, wai makociya ne, makociya ne.
Sai wata tsohuwa ta tuna, wallahi haka aka raba auren. Sun tsufa har sun yi 'ya'ya fa, sun yi jikoki, amma aka raba.
A kuma aka sai wani jiko ko shirya.